Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, kai sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni.
Rizoli Cafe.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Hadimi!
Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Ranki daɗe, yanzu dama nake shirin in je in taso ki in ce da ke ki zo ki karin kumallon safe. Saboda na ga kina ta bacci kuma biki ci komai ba.
Ba wannan ne ya fito da ni ba.
Ranki daɗe, shi ma ɗin ai abin yi ne, ko da ba shi kika zo yi ba. Saboda na ga jiya da daddare biki ci komai ba. Daidai da kaza amarcin ma na ga hadimi ne kaɗai ci. Ke biki samu damar ci ba. Kuma kin ga rayuwa ai ba ta yiwuwa sai da abinci, ko ba haka ba?
Cikina baya buƙatar abinci a halin yanzu.
Ranki daɗe, idan ke ba kya buƙata, ai ciki da gangar jikin su suna da buƙata. Rayuwa ba ta yiwuwa sai da abinci. Musamman yanzu dole ne na kula da hakki na ci da sha da lafiyarki, domin nauyinki ya rataya a wuyana. Aƙalla ai za ki iya fara da waɗannan nasu, za ki ji daɗin su.
Wannan?
Hadimi, hadimi, hadimi.
Me wannan ɗin to da kake ƙoƙarin bani ko in ci ko in sha?
Ah, wannan dai ita Indomie ce. Nan kuma shayi ne gashi nan da Rizoli Cafe a cikinsa. Na tabbata za ki ji daɗin cin su matuƙa da gaske, saboda ni ɗin da yake gani na ƙwararre ne ni a fannin girki. Ita ko Indomie ai gatan gwagware ce, dama ita muka saba ci. Ita ce take ba mu kuzari a lokacin da muke zaune babu wanda zai iya taimakon mu.
Na ce maka ina buƙata ne? Ka ci kayanka. Idan ina da buƙata zan dafa da kaina.
A'a, a'a, ranki daɗe, kar ki haka. Kin manta a zamanin baya amare sukan yi sati, wasu ma su yi wata ba tare da sun fara girki ba? To ai idan muka ɗauko wannan al'adar muka kata wannan lokacin, ina ga ai za ta yi kyau. Kuma musamman ke da ke hadimi ƙwararre a fannin girki da kula da gida, ai baki da buƙatar sai kin yi wani aiki. Kawai umarni nake jira na aiwatar.
Ina na ce maka bana buƙata.
Lamarin ɗaukar fansa.
Ai tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala.
Ranki daɗe, barka da safiya.
Nan ya kore yau da rana, in ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso, abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi.
Me ya kai ki gidan nan?
Kenan har yanzu baki daina mamakin samun kanki a wannan wurin ba ko?
Duk da cewa bani da ilimi akan harkar gidan yari, amma na san cewa kwana ɗaya yayi kaɗan da za a fara ziyartar masu laifi. Musamman ma ni da na aikata babban zunubin da ya fi na kowa.
A'a fa, kawai na zo ne da in ga halin da kike ciki a matsayina na 'yar uwarki.
Aikin gani, don haka sai ki tafi. Lokacin da nake buƙatar taimakonki, aikin mata cewa ke 'yar uwata ce. Baki taimake ni ba. Sai bayan da na amince da Hadimi a matsayin mijina na aure. Sannan za ki zo wurina kwana ɗaya da tarewa, me za ki gaya min?
Tausayinki ne yasa na zo wajenki. Idan ko ba haka ba, ko sauti na ma ba za ki ci ba.
Lokacin tausaya min ai ya wuce, yanzu ni matar aure ce. A gurin mijina kawai nake da buƙatar tausayawa, ba a gurin ki ba. Ba ki da kalmar da za ki gaya min bayan da na yarda ɓangaren almajiran gidanmu ya zama gidana, kuma na yarda Hadimi ya zama mijina.
Asma'u, da za ki san sirrin da yake a lulluɓe, a sannan ne za ki san babu wani abin da kika mallaka. Domin kuwa ba ki sami gidan zama ba.
Me yake nufi da haka?
Maganar da zan gaya miki yana da zafi da ciwo, amma kuma idan za ki jure sai in faɗa miki.
Mhm, faɗa min.
Maganar gaskiya akan Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi. Yardajje, amintacce, jajirtacce, ingantacce, Hadimi, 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 Hadimi.
Yardajje, amintacce.
Ina son sanin dalilin faruwar wannan abu. Sannan kuma ina son sanin wanda yake neman hallaka ni da bindiga.
A gafarce ni ranka ya daɗe, sanin gaibu sai Allah. Amma binciken hadimi bai bar komai ba. Sannan kuma na san dole ne idan har wani yana farautar rayuwar wani, to akwai babban dalilin da ya janyo haka. Amma dai na gode wa Allah da ya sa mai gidana ko ƙwarzane bai yi ba sakamakon wannan hari da aka kawo masa. Kuma idan haka ta faru, rayuwar hadimi ba ta da wani amfani ranka ya daɗe. Amma kar ka damu, ranka ya daɗe, zan tabbatar maka da dukkanin wannan sakamakon, kuma ba zan bar shi ya sha ba a duk lokacin da na yi arba da shi.
Zan sanar da hukumar 'yan sanda. Sannan kuma ina mai gargaɗar ka da kada ka kuskura ko da mutum ɗaya a cikin iyalina su san wannan al'amarin harin nan. Ba na so.
An gama ranka ya daɗe, za a yi kamar yadda kake da buƙata. Na ce kofi ko shayi?
A shi tukunna.
Zan jira ka. Sai ka kira ni.
Hadimi, hey! Hadimi, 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 Hadimi.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu, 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne.
Daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne. Da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Hadimi, Hadimi, Hadimi.
I love Indomie Super Pack, seriously. Me haka, Hadimi?
Ka gode wa Allah da ne saurin fahimtar cewa kai ne kafin na zo ki alburci ne a kanka. Ka san ni ba na missing target.
Kana so ka ce min da tuni ka kashe abokinka?
Na fara shakkar abotar da ke tsakanina da kai, Uzairu.
Kana da damar faɗin haka tunda kai abin da kake buri ya samu.
Hadimi, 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 Hadimi.
Shi yasa na ce ka canja, saboda kana kallon ni da kai ba abu ɗaya ba ne.
Yanzu ka auri yarsa, kana ci gaba da rena masa hankali, kuma har yanzu bai gano ka ba. Don haka ni kuma ko oho ko?
Sanin kanka ne, mun shirya ya ƙasa ne ta hanyar jefa shi a cikin garar rayuwar da har sai ya kai ga wulaƙanta. Ba wannan hanyar da kake nufin ɗauka ba yanzu.
To yanzu me ya rage masa a wulaƙanta da bai ba? Kana juya shi kamar waina, kana kwantar da shi sanda ka so, sannan ka tayar da shi a lokacin da kake da buƙata. To saura da bin a gaba da shi kawai.
Uzairu, ga bindiga nan, ka ɗauka ka je ka kashe shi, tunda kana ganin cewar hakan shine hanyar da ka ɗauka ta inda zaka huce haushinka.
Wace irin magana kace gaya min, Hadimi? Kana magana kamar wanda kwakwalwarsa ta samu matsala? Kamar zautacce?
Amma ina so ka sani yanzu a wannan halin da ake ciki, mutuwar Alhaji Alfa tamkar mutuwar abokinka ne, Hadimi.
Hadimi, Hadimi, Hadimi.
Me yasa ba za ka fahimta ba? Babu mamaki na zauce na haukace. Amma na so ka sani na ɗauki hanya mai tsawo kafin mu zo wannan gurin da nake sa rai nan gaba za ta yi mana amfani da gani har kai. Amma sai a wannan gabar kake ganin gazawata duk ƙoƙarin da na yi a baya. Uzairu,
Kar ka ce za ka bani haƙuri ko neman alfarma a gare ni. Ka sani cewar gazawarka gazawa ta ce, ƙarfinka kuma shine nawa. Don haka Hadimi, kada ka karya min zuciya da magiya.
Ina so ka gane cewa na sha wahala gurin haɗa wannan game ɗin da yanzu yake tafiya a cikin nasara. Kar ka wargaza min shiri a cikin ƙanƙanin lokaci. Ka ƙara haƙuri kaɗan ka gani mana.
Kaga, na baka nan da wata ɗaya tak. Duk abin da za ka yi, ka gama shi a cikin wata ɗaya. Idan kuma kai sabanin haka,
Hadimi, duba ga irin abubuwan da suke faruwa, na ganin za ka baro aikin gida ka dawo nan kamfani ka zauna tare da ni. Saboda iya zamana da kai, na lura da wasu abubuwa a tare da kai. Na yarda da kai kuma ka yi karatu. Don haka ina ganin abubuwa da yawa za ka iya gudanar da su.
Amma ranka ya daɗe, a gafarce ni.
Hadimi.
Ni da ba ni da wani horo akan harkar ofis, a danƙa min ragama irin wannan mai girma. Kuma ga shi yallaɓai kana cikin hali na barazanar rayuwa. Ba ka jin cewa ajiye ni guri ɗaya zai taƙaita min aikin da nake yi na kula da lafiyarka kuma da rayuwarka?
Hadimi.
Ranka ya daɗe, a gafarce ni, na ga kamar baka ji daɗin abin da na faɗa ba. Ba ni da yanda zan yi, dole ne in ci gaba da yin biyayya ga umarninka. Duk abin da kake da buƙata zan yi hakan. Kuma ina godiya bisa wannan ƙarin matsayi da kai ne kai min shi da kanka.
Yardajje, amintacce.
Hadimi, har yanzu baka gaya min wanda yake tare da Asma'u.
Hadimi.
Wanda ya aikata mana wannan mummunan aiki wanda har yanzu idan muka tuna shi muna jin ƙuna a rayuwarmu, muna jin ƙuna a zuciyarmu.
Ranka ya daɗe, yana nan da ransa bai mutu ba.
Hadimi.
Yana nan kuma yana kusa da kai. Kuma lokaci ƙalilan ya rage ya bayyana a gabanka, ka gan shi da idanuwanka ƙuruƙuru.
Hadimi.
Ina nan ina aiki akan hakan, kuma na yi maka alƙawari sai na bayyanar maka da shi a gaban ka, ranka ya daɗe. Ai yaƙi ɗan zamba ne yallaɓai.
Yaro yaro, yanzu kai Hadimi, kai azatanka Alhaji Alfa zai zauna ya tankwashe hannu ba tare da ya ɗau wani mataki ba? A'a, haba, ban manta da irin gwagwarmayar da na yi da faɗi tashi wajen tara dukiyata ba. Amma wannan maƙiyin ya manta falilin rasa kaso 70% na walwalar rayuwata, ga kuma mutunci na da ya zubar min a idanun duniya.
Hadimi.
Hadimi, ba ni da burin da ya wuce na ga wannan maƙiyin a gabana ina ganin sa kuma.
Hadimi.
Zan yi farin ciki saboda irin tanadin wulaƙancin da zan yi masa.
Ni ma ba ni da burin da ya wuce ganin wannan ranar yallaɓai. Yallaɓai, ni fa ba jiran ranar nake ba. Ni a guri na ma har ta zo. Shi sa nake buri, nake addu'a. Allah ya kawo ranar da za ku yi keke da keke da shi.
Hadimi.
Hadimi, ka jira na waje ina fitowa.
Gama ranka ya daɗe.
Hadimi, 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 Hadimi.
Hadimi ko?
Hadimi.
Hadimi. Hadimi.
Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Ikon Allah. Haba Ashiru, wallahi idan ka tashi ka haɗa ran nan naka ba ka kyan gani. Menene haka? Haka kawai ka zo ka ɗora kanka damuwa kai ta fushi, dan Allah ka daina wannan damuwa.
Mami, ba ki gane ba.
Dan an yi auren Asma'u baka samu ba? Ai ba ita kaɗai bace, ba ga ƴar uwarta na a cikin gidan ba? Ai Husna tana nan. Sai in je in samu ɗan uwana sai mai magana da shi. Sai a wuce wajen, amma ka zauna kai ta fushi kai ta haɗa rai saboda Allah da Annabi ba daɗi irin wannan.
Ai kawai ki bari ma, ni da kin ma bar maganar nan duka gaba ɗaya kawai.
Kamanya.
Dukansu ma kawai ne.
A'a, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ka bar ni in je wajen ɗan uwana, kuma duk abin da na gaya masa ba zai ƙi ba. Zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga na haɗa wannan zumuncin domin zumuncin ya ƙara ƙarfi. Shine abin da nake so in yi.
Ranki ya daɗe, zan so in ji dalilin da ya sa na ganki a ɓangaren nan namu da safe.
Menene amfanin gaya maka bayan ka fi kowa sanin dalilin da ya sa na yi?
Ranki ya daɗe, bai kamata ki rusa abin da aka yi shi domin sadaukarwa da farfaɗo da mutuncin mahaifinku ba.
Sadaukarwa kake magana, Hadimi? Ai idan akwai wanda za a kalla a matsayin wanda ya yi sadaukarwa, to ni ce. Domin ni na sadaukar da soyayyata.
Yanzu dai wannan ta wuce. Yanzu me kike so? Ni ki bani umarni na aiwatar da shi. Ba sai kin zo inda nake ba.
Babu wanda ya san ina da alaƙar soyayya da kai tsawon shekara da shekaru, Hadimi.
San maso wani ya zama goshin wahala.
Yanzu gani ne gaskiya ya kamata a sanarwa da jama'a cewa alaƙar da ke tsakanina da ita na gaji da ɓoye ta.
Ka so a soka wannan ya kore yau da rana.
Ina ganin hakan babu dacewa saboda ya kamata ki fahimci cewa yanzu ni ɗin fa mijin ƴar uwarki ne. Lokaci ya riga ya ƙure, da haka yin hakan ba shi da wata fa'ida. Babu riba a cikin yin hakan.
Riba kala-kala ce. Akwai ta zahiri, sannan kuma akwai ta baɗini. Wanne kake magana akai? Sannan kuma akwai ta kusa, akwai ta nesa. Don haka ni ma ina da target akan soyayyarka.
Da haka bayyana da wannan maganar ba wani abu da zai haifar face haifar da sabon ɓacin rai ga ahalin wannan gidan bayan wanda suke ciki a baya. Bayan haka ranki daɗe, ke fa shaida ce, kin san tunda nake da ke ban taɓa bayyana miki cewa ina son ki ba. Da haka wannan bayyanar da wani al'amarin ba zai haifar da wani al'amari ba.
In ba a san ka kar ka so soyayya.
Dan Allah ranki daɗe, ki daina batun soyayyar nan. Na roƙe ki, ki manta da batun wannan soyayyar.
A wurinka abu ne mai sauƙi, amma ni a wajena akwai matuƙar wahala. Hadimi, abin da ya fi bani mamaki shine kwanan ka ɗaya da auren Asma'u, wai amma wai har ka manta da ni. Ka shafe dukkan wani labari na soyayyata da kai.
Dan Allah, ki binne batun alaƙar soyayya da ke tsakanina da ke, domin yanzu fa shirye-shirye fa ake na auren ki da Yallaɓai Ashiru. Ya kamata.
Hadimi, dakata, za mu yi magana da kai.
Hadimi.
Ranka ya daɗe, ai ban yi zaton cewa kana bi na bashin magana ba. Saboda na san kunnuwanka sun riga sun je maka dukkan abin da ake faɗa.
A'a, ya yau kai ne a gidan namu? Sannu da zuwa. Ƙaraso ciki mu shiga mana.
A'a, wurin Hadimi na zo.
To, ranka ya daɗe, a yi maganar sai mu koma mu yi ta a wani gurin kuma ko?
Ok, mu je. Me yasa kai haka, Hadimi? Wacce nake so, nake burin aura, kuma a ce kai ka sace zuciyarta?
Ranka ya daɗe, kar ka ga laifina. Kuma yanda bani da laifi, ita kanta Husna ba ta da laifi na faruwar wannan al'amarin. Kuma na rantse, ko da ita ne ba zan yi kafara ba.
Yau na zo ne domin tsaida maganar aurenmu, amma sai na iske ku kuna zancen soyayya. A matsayinka na wanda yake auren yayar ta uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ita ba ta da hankali, kai baka da hankali ne, Hadimi, da zaka biye mata ku riƙa sabon Allah?
Ka yi kuskuren fahimta, ranka ya daɗe. Daga ni har Husna babu wanda ya tsallake iyaka. Idan har da gaske kana son ta da aure, ranka ya daɗe, ai tsarkake zuciyarka za ka. Kuma Husna yarinyar kirki ce, ba ta da tabo ko ɗaya a cikin zuciyarta. Abin da nake so ka sani shine ita Husna Tun ƙuruciyarta babu wani ɗan adam da ta shaƙu da shi a rayuwarta kakaf daga iyayenta sai Hadimi.
Hadimi.
To wannan dalilin shine ya gina soyayya ta a cikin zuciyarta ba tare da ta gane cewa ni da ita ai bamu dace ba.
Kai Hadimi, kar ka yi min daɗin baki. Ni fa tunda na fara ganin ka nake zargin ka. Ta ya za a yi Husna ta kamu da soyayyar ka? Dube ka fa.
Ni ma hakan na gani ai. Sai dai da yake shi an ce so yana hana ganin laifi ne. Amma dai ka daina ganin laifina saboda laifin ba na ba ne, na so ne wanda shi dama baya duba dacewa.
Ni dama na san da walakin, kuma ko tsafi kake sai na raba ka da Husna na aure ta.
Ranka ya daɗe, ai ni zan fi kowa farin ciki da haka. Kuma zan fi kowa murna, kuma insha Allah zan duƙufa zan ta addu'a sai an yi aurenka da ita. Kaga ko ba komai za ta yi nisa da ni, kaga ba za ta riƙa gani na balantana ma wannan abin ya riƙa tashi. Kaga kowa ya huta, an zauna lafiya.
Zan auri Husna ko ma menene, kuma ka sani zan dawo kanka domin kai ne next target na.
Ni ma kai ne target ɗina, kana zaman zamanka. Ka zo ka shiga komar Hadimi, kaga da ba kai a ciki. Yanzu kuwa
Hadimi, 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 Hadimi.
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ta zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai dai akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices.
Muna gabatar muku da Dahir Spices.
Mama, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to, ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Fatiha! Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida Yogurt, Rufaida Rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.